Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan hili namu na tattaunawa ta musamman, inda muke zuwa fadar shugaban ƙasa da tambayoyi waɗanda 'yan ƙasa suke wa kansu yau da kullum, saboda jin ƙarin bayani da kuma haske domin su samu natsuwa a cikin wannan kokuwa da muke yi ta tabbatar ma ƙasarmu Nijar cikakken 'yanci. Mai girma shugaban ƙasa, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
To gashi kamar yadda muka saba, mun sake dawowa a wannan fada taku da waɗansu tambayoyi da 'yan ƙasa ke wa kansu yau da kullum, saboda mu samu amsa ta bakin ku, kamar yadda Hausa ke cewa waƙa ga bakin mai ita ta hi daɗi. Mu ji wane irin bayani za ku yi muna saboda 'yan ƙasa su natsu a game da waɗannan tambayoyi. Tambaya ta farko da 'yan ƙasa ke yi wa kansu, suna ganin cewa kamar daga ku mambobin Majalisar Ceton Ƙasa har zuwa gwamnati ba ku saurin hitowa kuna bayani a kafofin yaɗa labarai ko wuri zuwa wuri saboda a san mi ake nan ga taɓukawa, mi ina aka kwana, mi ake kaza. Mi za ku ce game da wannan ra'ayi da 'yan ƙasa ke furtawa?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Muna godiya da wannan dama da kunka ba mu don mu tattauna, 'yan ƙasa su san abin da muke yi ko da muna gayin shi kullum. Amma kan ni baka amsa, ina son na farko in kai ta'aziyya ga 'yan ƙasanmu Nijar dukansu, sojawa da farar fulla, bisa kai ga rishi da muka yi na 'yan uwa, abokan aiki da aminan arziki, soje da farar fulla, waɗanda don tashin hankalin da anka bankaɗo muna cikin ƙasanmu Nijar sun rasa rayuwarsu. Allah ya ji kansu, Allah ya rahamtashe su. Marayu da matan da sunka bari, Allah ya ba su hankuri. Allah ya sa rayuwarsu ta kyautata. 'Yan ƙasa duka, Allah ya sa mu ga ƙarshen wannan tashin hankali da anka ƙirƙira anka kawo muna don cika wata manufa, wani guri. In na komo ga tambayarka, sai in ce mutane wani bi ba su ganewa. Shi jagoranci, shugabancin ƙasa ba dole ba ne kullum sai ka hito kana magana. Ita magana hawa-hawa, taki-taki akwai. Kaga saƙo ana kaiwa shi cikin masallaci ne. Kuma alhamdulillah, ƙasanmu ƙasa musulmi ce. Cikin kuɗuba bayan sallah, kowace sallah, kan sallah, sai an ja hankalin mutane bisa kai ga rayuwar ƙasa. Sarakunan gargajiya suna nasu ƙoƙari lokacin da duk anka taru su ja hankalin 'yan ƙasa bisa kai ga abin da ke faruwa, abin da ke ga wakana. Gwamnati kashi-kashi ne. Akwai minista mai kula da tsaro cikin gida, akwai minista na tsaro ƙasa da waje, akwai minista na man fetur, akwai minista, ga sunan, ga sunan, akwai prime minister. Duka kowane lokaci suna hitowa suna ba da bayani in lokacin a ba da bayani ya kai. Tunda shi bayani saƙo ne. Saƙo kuma hanya-hanya akwai na isar da saƙo. Waɗannan hanyoyin duka muna biye su. Yalla ni ne ake cewa ban yawan hitowa. To ni kuma in ya zamanto kullum ina hitowa ina magana, abin sai ya zamanto aikin wani sai in dace shi in koma yin shi. Ministan shari'a, in lokacin shari'a ne, shi ne zai hitowa ya yi magana bisa kai ga shari'a. In na zo na yi wannan magana, kenan na take hakkin shi.
Kenan ina iya aikin shi, ai ba sai an sa shi ba ko? Kenan sai in game in yi duka. Kaga ƙasa ma na rage kashin kuɗi. Ko da ba zai yiwu ba. To shi yasa muna hitowa muna magana. Saƙo in ya kamata a kai shi, ana biya hanyar da ya kamata a kai saƙo, saƙo ya isa ga al'umma. In ni ne, ba gashi ba yau na hito, hitowa ta ta biyu.
Haka.
In ni ne ya kamata in kai saƙon, ai sai in hito mu tattauna da ku Télé Sahel, sai saƙo ya tahi. Ya tahi cikin télé, ya tahi cikin radio. Sarwar télé su ma su ɗoka su bayyana.
A cikin yanar gizo.
Masu zaman kansu cikin yanar gizo ko ina, saƙo yana zuwa. Yalla abu guda za su cewa kamar hanyoyin kan saƙo na ƙasashen waje. Wannan kuma mu, ka san mun ce laabu sanni no, zancen ƙasa ne. 'Yan ƙasa in sun gane manufa na gaba, aminan arzikinmu, akwai hanyoyin da muke biya su ma su gane manufa. In wannan ya samu, alhamdulillah, a gaba sai a ɗora. Shi zan iya cewa.
To madalla, mai girma shugaban ƙasa, gashi yau dai kwana tashi an kwashe watanni 4 har da wasu 'yan kwanaki ko makonni muka ca da kuka kama ragamar jagorancin ƙasar nan a ƙarƙashin inuwar wannan majalisa da kuka girka ta ceton ƙasa, CNSP. Akwai wasu 'yan ƙasa da har yanzu suna ganin su ba su ga hasken alƙiblar da kuka gindaya ba a cikin tahiyar, musamman tsarin ku na tattalin arziki ko tsarin siyasa ko tsarin kyautata rayuwar al'umma. Me za ku ce game da haka?
To, na farko dai sai in ce abin yana bani mamaki. Tun da mu da mun ka zo, mun bayyana maharin zuwanmu. Maharin farko shine hanyar tsaro. Tsaro da ya taɓarɓare. Rishin tsaro ma zan cewa. Da kowa ɗan ƙasa, ko kana cikin ƙasa ko kana waje, ka san da ana cikin tashin hankali. Mun ka ce wannan shine mataki na farko da za mu ɗauka, mu maido kwanciyar hankali. 'Yan ƙasa su kwana su tashi ba cikin fargaba ba, ba cikin tashin hankali ba, ba cikin yaya gobe za ta zama ba, da ikon Allah. Wannan mun samu abokan hulɗa da sun ka kama tare da mu, ina ji muna ga cin nasara bisa kai ga wannan. Na biyu, hanyar da za mu biya milkin ƙasa a tantance shi, wadda arzikin ƙasa ya zama arzikin ƙasa ne, ba arzikin wani ɗan ƙasa da an ka ba wani matsayi ba, ya gama aljihun ƙasa, asusun ƙasa da aljihun shi. Wannan shine mataki na biyu da muke ga aiki bisan shi. Kuma kun gani wannan ƙungiya da aka ce ma CoLDEF, mun samu mun kafa ta, sunannakin 'yan ƙasar Nijar da a cikinta sun hito. Na uku shine rayuwa. Rayuwa, arzikin ƙasa, tattalin arzikin ƙasa ya bunƙasa. Wannan shi kuma an gani zancen rayuwa, cimaka ta zo, duk da muna cikin takunkumi da kowa ya sani, takunkumin da ban da shi har a yaƙi an ka so a kawo muna. Kuma ban cewa ma an ka so a kawo muna tun da zancen bai wuce ba, ake da niyyar kawo muna. Duk da wannan, mun ɗauki matakai, abinci ya iso ga 'yan ƙasa. Wannan abubuwa ne cikinsu shekara da shekaru ba a yi su ba. Cikin dabaibiya, gurin da mun ka fara cimma, mu walwale dabaibiyar da an ka sa ma 'yan ƙasar Nijar shekaru da shekaru, ba shekara 20 ba, ba shekara 30 ba, ba shekara 40 ba, ba shekara 60 ba. Dabaibiyu da an ka sa ma mutane cikin takardu da arzikin ƙasa ba 'yan ƙasa yake unhwana ba, ƙasashen waje ke kwashewa. Ana rabon kura. Kai wani Ya hi ma rabon kura. Ana yasoson kura. Wannan mun ka tsaida shi. Kuma ba mu ƙare ba, muna cikin tsaida shi. Kuma insha Allah muna da niyya duk wani ƙulli, duk wata dabaibiya da shekaru da shekaru ba a walwale su ba, mutane ko ba su samu ƙarhin gwiwa na walwale shi koko ba su yi tunanin walwale shi ba, mu da tanyon Allah za mu walwale su. Arzikin ƙasanmu ya zan na ƙasanmu. Hatta da ruwa, ka san wani lokaci wani jakada hitowa ya yi ya ce, kuna cewa inci, wani inci gare ku, ruwa ma mu ke ba ku ruwa. To wannan da rai da Allah ƙarewa zai yi. Muna gayi aiki, muna gayi, ƴan ƙasa na gayi, sai dai abu ka san an ka ce kibiya ga jikin wani kwari. In ga jikin wani ne take, ba ka jin ciwon ta, sai ka dibi cikin kwari take. Amma kai da take ga jikinka, ka san ba cikin kwari take ba, cikin jikinka take. To shine abubuwan nan maganganu da kake ji. Amma in dan aiki, 'yan ƙasa sun san ana ga aiki. Ina nasarun da an kai shekara da shekaru ana cewa su bar ƙasa, da sun ka ce ba su tahiya, sun tahi ko ba su tahi?
Yau sun tahi.
'Yan ƙalilan ne sun kai sarwa, su ma tahiya za su yi. Ina jakadan ƙasan da ya ce bai zuwa? Tun da mun ka samu incin kanmu, wani lokaci an ka kori jakadansu? Ba a taɓa korar shi ba.
Sai wannan karo.
Sai wannan karo. Shi ma ai wani abin a zo a gani ne da ɗan ƙasa duk ya kamata ya yi alfahari da shi. Don ya san lokaci ya zo na kare hakkin ƙasa, na kare hakkin 'yan ƙasa. Kuma cikin shi muke, kuma muna gayi insha Allah sai mun cimma guri.
Insha Allah. Daga cikin abubuwan da suka shahi tsare-tsaren tahiyar da wannan milki na wato juyin mulki da kuka yi, akwai maganar da kuka furta kwanan baya ta cewa za a yi wani zaman taro na ƙasa na musamman saboda a tsaida ruwan miya akan komi a tahiyar ta zo yadda ake buƙata. Ina aka kwana game da zancen shi wannan taron?
To, wadan taron mun gaye shi yanzu wata 3 da sun ka shuɗe, mun ka yi wannan zancen. Wannan taro akwai shi, amma komi lokaci ne. Mu horon soja ne. Lokacin da mun ka gayi wannan zancen, Faransa suna da sojawa sun kai 2000 nan ƙasarmu Nijar. Cikin 2000n nan, wajen 1500 nan suke cikin hilin jirgi na Yamai. Kaga wannan wani cikas ne cikin zaman da taron nan zai yi. Tunda Faransa ta hito ne ƙiri da ƙiri ta ce sai ta gurɓace tahiyarmu. To ga ganinka, soja 2000, 1500 na cikin Yamai, mu kawo taro cikin wannan lokaci mu aza ya cancanta? Ban da wannan, 30 ga watan Julai, kowa ya gani, takunkumi an ka ɗauka an ka mallaka ma ƙasar Nijar. Kwanakin baya na gaya maka, hatta da iska, inda suna da hanya iska Wanga da muke sheƙa, su yanke shi da sun yanke.
su yanke shi.
Bai ishe su ba, tunda sun ga muna sheƙawa, sun ka ce yaƙi za a kawo muna. Tunda takunkumin bai kashe mu ba, muna ci, muna sha, muna sheƙawa, an ka ce to ai yaƙi za a kai musu. In an kai musu yaƙi a mallake su. Da ikon Allah, da tashi tsaye da 'yan ƙasar Nijar sun kai, da 'yan ƙasa aminan arziki na Mali da Burkina, wannan harin ba a kawo shi ba. Cikin wannan lokacin, hankalinmu ba shi ga tarin mutanen Yamai. Akwai abin da ya hi taro wannan da mun ka tsinkaya, mun ka ce mu bari. Ba mu hitowa mu gaye shi, don ba ka ba mugu makami.
Da zai yaƙakka da shi. Muna riƙe wannan sirrin. Lokacin da za a gayin shi, maharin da taron nan bai yi ba, sai a gaye shi. Yau ya zo ranar da za a gayin shi, mun gaya muku. Mahari waɗannan na tashin hankali da ƙasarmu ta shiga ciki wannan lokaci, da ƙasashen ECOWAS sun kaso su sa ƙasarmu ciki. Wannan tashin hankali da 'yan ƙasar Faransa da adda soja wajen 1,500 suna nan cikin garin Yamai, da sakamako da mun kai ta samu na abin da suke da niyyar yi su wargaje wannan taron, shi ya sa mun ka ce mu tsaida. Amma insha Allah nan da kwana 2 za ku samu cikakken bayani bisa kai ga taro wannan da 'yan ƙasa za su taruwa su yi magana, su maida, a samu a tsaida tahiyar mulkinmu insha Allah.
To Allah ya gwada mana.
Amin summa.
A ci gaba da irin tambayoyi da kuma rahotanni da labarai da muke zan samu. Damanar bana dai ta kada manoma sosai a wurare daban-daban, kuma an buga rahotanni a kan haka. Wani irin tsari yanzu kuka yi a gwamnatance wanda za a iya a ciwo kan dukkanin irin matsalolin da wannan matsalar za ta iya haifarwa?
Haka ne, damana ta yi kaye, amma da ka ce sosai ɗin nan, sai ni ga kama akwai ƙari. Dan cikin gari 13,468, gari 5,343 su sun ka samu ƙaramcin abinci. Kenan kashi 38 zuwa kashi 39 bisa kai ga ɗari. Kenan kaga akwai kashi 60 zuwa 61 ko da biyu waɗanda sai a ce alhamdulillah. Ko da waɗancan ma da ba su samu wadatattar damana ba, su ma sai a ce alhamdulillah. Duk abin da Allah ya yi, godiya aka yi. To, banda wannan, akwai mun san da kama ton 800,000, ina ji da 40 ya kamata a samu na cimaka a kawo a aje cikin ƙasa. Banda wannan, akwai ta wajen dabbobi, tunda shi ma an yi rishi, rishin cawa, isassar cawa. Don 'yan lissahi sun ba mu rahoton kamar ton na abincin bisashe, cawa, wajen miliyon 20 biyu babu. An kai rishi, kashi 53 cikin ɗari an ka samu ƙaramcin abincin dabbobi. Kenan matsala ce. Wajen al'ummar ƙasa, ko kashi 10 ne an ka samu masu ƙaramcin abinci, ana ce alhamdulillah, amma shi ma abu ne da ya kamata a samu matakai, bale ya kai har kashi 38 zuwa 39. Tunda mun sa mutane sun zagaya, ko da ba a yi da mutane sun ka saba gani ba, ministrori su watsu. Mun ka ce cikin rishi muke, cikin ƙaramcin arziki muke. Gwamnoni na jiha, in ministrori ma sun tahi, da gwamnoni na jiha ne suke yankin jiharsu su dibo abin da an ka samu damana mi ta ba da. Mun samu wannan rahoto, mun ka ce to ga matakan da ya kamata mu ɗauka. Na farko, mu buɗe hanyoyin da duk za su sa mu samu abinci ya shigo ƙasar Nijar da wadata. Tunda akwai 'yan kasuwa masu sayowa suna kawowa. Banda waɗannan hanyoyi sun kai hanya huɗu, burtulin da ake iya shigowa da abinci, duk da an samu na takunkumi. Akwai burtuli wajen huɗu da mun ka tattamna Da abokai da aminci mun ka samu izini daga ƙasashensu a kawo muna abinci. Hatta da ƙasashen da da ba su bari abinci ya hita, amma da mun ka rubuta musu, mun ka tura saƙo, mutane ma sun ka tahi, tafaga ta tahi an ka tattamna, sun hiddo takarda sun ce abinci in dai Nijar ne za a kai wa shi, a bar shi ya tafi. Kaga wannan mataki ne da mun ka ɗauka. Akwai kasahin kuɗi da an ka hidda da OPVN, rumbun ƙasa, rumbun tsimi na ƙasa, za a ba shi ya yi sayayya ya aji don ranar gobe a taimaka ma jama'a. Akwai sabin ƙasashe aminan arziki da mun ka ƙulla alaƙa da su don a samu abinci ya shigo da wadata ƙasanmu Nijar cikin mutunci da girmamawa. Ƙasashen nan ƙasashe ne da da Nijar ba ta ƙarfafa alaƙar da a tsakankaninmu da su ba. Wannan shiga mun ce ya kamata wanda duk zai zowa tare da mu cikin mutunci da riƙon amana, mu yi aiki tare da shi, mu samu abinci ya shigo ƙasanmu. Mu bi wannan hanya, mun bi ta kuma insha Allah za ku ganin shi nan da kwana 2. Banda wannan, mun diba wajen sarwa ma'aikata, an ka rage tax, haraji da ake azawa bisa abinci. An rage ma 'yan kasuwa haraji don su samu su shigo da abinci ya wadata, ya isi 'yan ƙasa. Waɗannan duk matakai ne da mun ka ɗauka. In Allah ya yarda, da noman rani, tunda akwai ƙasashen da ba su unhwani da ruwan damana, amma kuma suna ci da kansu. To don mi mu da muna samun ruwan damana kuma muna da ruwa ba za mu iya ci da kanmu ba? Kenan akwai noman rani da ya kamata a ba ƙarfi, shi ma 'yan ƙasa su ci da kansu, ba sai mun yi maula ba, tunda ba mu da niyyar yin maula ga kowa. Mun ce zancen ƙasa ne, 'yan ƙasa sun san ciwon kansu. 'Yan ƙasa za su su da kansu biya hanya mu kama musu mu ci da kanmu, ba sai mun yi maula ba, insha Allah, kuma ba za mu maula ba.
Akwai matakan da aka ɗauka saboda bunƙasa noman rani kenan?
Insha Allah akwai matakai da an ka ɗauka kuma za ku ganin su nan da kwanaki insha Allah.
To, zancen abinci yana tafe da maganar tsadar rayuwa da yau kaya da dama da jama'a ke amfani da su yau da kullum, kullum kuɗi ƙaruwa suke yi, kuma wannan ya danganta da takunkumin da ita CEDEAO ta ƙaƙaba ma Nijar. Dangance da haka, akwai matakan da kuka ɗauka saboda a rage wannan raɗaɗi na kaihin rayuwa da 'yan Nijar ke ji?
To, shi bisa tsadar rayuwa abu ne da kan a sa muna takunkumi ya zama ruwan dare gama duniya. Ƙasashe duka na ta fama da shi. Sai dai namu inda ya bambanta shine ga wanda duniya ke fama da shi, ga wanda ƙasashen ECOWAS sun ka ƙirƙiro muna cikin takunkumi. Kaga sai an ka ƙara ma ciwo wani ciwo. To amma ciwon da ba Allah ya sama ba, ɗan mutum bai iya komi. Mun raida mun dogara da duk abin da ya samu ɗan adam jarabta ce ta Allah. Duk da haka nan ba mu kwanta ba. Bisa kai ga tsadar rayuwa da 'yan ƙasa ke fuskanta, mun ɗauki matakai. Na gaya ma matakai na diplomasiya da za su sa da raida Allah mu samu abinci isasshe da zai suwa ya rage tsadar rayuwa.
Na yi zancen hanyoyin da mun ka lissahi da abokan arziki da ake kewaye da mu, mun ka buɗe don a samu a shigo da abinci, 'yan kasuwa su shigo da abinci isasshe. In akwai isasshen abinci, ba za a samu tsadar rayuwa ba. Sai dai a samu tsadar rayuwa wancan na farko da ni ce ma ruwan dare ne gama duniya, tunda abincin inda za a sayo shi ya ƙara. Kenan dole in ya shigo Nijar ma ya ƙara. Amma duk da haka nan, akwai hanyoyin da mun ka ɗauka, su ne na gaya ma na ragewa tax, haraji waɗanda 'yan aikin gwamnati ke amsa don ƙasa, shi ma don arzikin ƙasa. Sai dai ana sara ne ana dibin bakin gatari. Tunda muna cikin mawuyacin hali. Ƙasarmu Nijar, takunkumin da an ka sa mata, ba a taɓa samun wata ƙasa duniya ba. Tarihin duniya ba a taɓa samun wata ƙasa shi ba. Waccan tattauna da mun kai, na ce ma hatta da iska, inda suna da ƙarfin hana iska ya shigo Nijar. Dan dai a tanƙwara mu, a sa mu yi abin da ba ƙasarmu yake unhwana ba, mu yi shi. An bi, an ɗauki waɗannan matakan. Amma komi ka ga ba daga Allah ya zo ba, bai tasiri. Haka ne, takunkumi wannan ba zai tasiri ba, insha Allah. Kuma tsadar rayuwa da a tare da takunkumin da an ka sa muna, da yardar Allah mu mun ɗauke ta jarabta ce. Amma duk da haka nan, muna namu ƙoƙari wadda tsadar rayuwar nan, ko ma ba su ɗaga takunkuminsu ba, mu samu sauƙinta. Da yardar Allah kuma sauƙinta za mu samu.
Insha Allah, za mu ci jarabawa. A tambaya ta gaba, mai girma shugaban ƙasa, kwanan baya kun rantsar da sabbin mambobin hukumar nan ta yaƙi da cin hanci da rashawa da handamar kuɗin ƙasa da dai laifuka makamantan haka, hukuma mai suna CoLDEF. Kuma mun san cewa duk lokacin da aka yi juyin mulki aka kafa irin wannan hukumar, amma ba tare da ta yi wani tasiri ko kwalliya ta biya kuɗin sabulu ba. A wannan karon, wani tabbaci za ku ba 'yan ƙasa cewa abin da 'yan ƙasa ke jira na ganin cewa dukiyar al'umma da aka handame ko kuma wani almubazzaranci ko almundahana da aka yi duka za a magance shi kuma a dawo da dukiyar ƙasa a hannun gwamnati?
To, masha Allah, ka san ita wannan ƙungiya da mun ka kafa ta, kan mu kafa ta, 'yan ƙasa duka ne sun ka ce ya kamata a kafa wannan ƙungiya. To, muna tsammani wadda 'yan ƙasa sun ka tashi tsayin daka sun ka ce a kafa wannan ƙungiya mai yaƙin cin hanci da rashawa don ta samu ta yi aiki, waɗanda duk sun ka ci amanar ƙasa, a hiddo hakkin ƙasa a maido shi, wannan ƙungiyar ta yaƙe su, ta yaƙe su, amma bisa ƙa'ida. Ba dole ba sai wane dan ba ni shiri da shi sai an yi mai cin zarafi.
Ba a bita da ƙulli.
Zancen ƙasa ne, babu bita da ƙulli. Laabu sanni no. Wanda ya ci arzikin ƙasa zai maidowa arzikin ƙasa. Wanda ya saci arzikin ƙasa zai maidowa arzikin ƙasa. Zancen ƙasa ne, ba zancen mutum ne ba, ba zance na ne ba, ba zancen ka ba ne, zancen ƙasarmu Nijar ne muke yi. Wadda muke kishin ƙasarmu Nijar, muke son ta zamanto ƙasa da in an ce Nijar cikin wadata ne, ba cikin ƙasƙanci ba za a ce Nijar. Wannan gurin shi ne muke son mu cimma.
Allah ya sa mu.
Don mu cin mishi, sai da mun ka tantance mutane waɗanda za su taruwa su yi wannan ƙungiya da aka ce ma CoLDEF. Mun san suna da yawa, 'yan ƙasar Nijar. Miliyoyi ne waɗanda ke iya zowa su ba da kansu, hatta su ba da rayuwarsu, mun san da akwai su.
Don haƙo ya cimma ruwa. Amma ba mu iya sa miliyoyi cikin wannan ƙungiya. Ba mu iya sa mutane dubaye ma cikin wannan ƙungiya. Mutum 35 ne. Kun ga da mun ka zaɓi mutane na fari, an hito, an ce akwai waɗanda ba su cancanta ba. Mun ka ce to mu nuhin zancen ƙasa ne, ba ra'ayin kanmu ba ne, ra'ayin 'yan ƙasa ne. Nuhinmu ba mu kawo rabuwar kan 'yan ƙasa ba ne, kurdai cikin wanga lokaci da muke. Mun ka ce waɗannan mutane su yi muna gafara. Duk da ita doka da shari'a ta ce ba don ina shakkun ka yi wani abu ba, za a ɗauka shi a mallaka ma ga jiki a ce ka yi wannan abin. Shari'a ce ke gwadin ka yi ko ba ka yi ba. Ba a yi musu shari'a ba. Mun san da wannan. Amma su ma sun san zancen ƙasa ne. Mutanen nan sun ka raida, sun ka jaye. An ka sauya. An yi ta, yanzu tana nan. Wadda ka gayi kwanakin da sun ka wuce, sun rance bisa Kur'ani da za su aiki da zuciya guda don ƙasa. Wannan yana cikin kariyar da mun ka ɗauka don ita wannan CoLDEF kar ta zam kamar waɗancan ƙungiyoyi da an ka yi lokacin mulkin soja da ya wuce. Amma akwai abu guda da nake son mutane su sani. Waɗancan ƙungiyoyi ba a cewa ba su yi aiki, tunda ba a san ba cikin wani irin hali sun kai aikin da sun kai. Ba a san ba mi an ka sa a hannunsu, wani haɗin kai an ka ba su na su yi aikin da sun kai. To muna da tsammani wagga ƙungiya ta CoLDEF da mun ka sa, haɗin kai da take da buƙata duka ta same shi. Ta same shi ga 'yan ƙasa da a tushen komi. Ta same shi ga gwamnatinmu. Ta same shi ga membre ɗin Conseil National pour la Sauvegarde de la Patrie. Ta same shi gare ni, ni da a jagora. In Allah ya yarda, aikin da za su yi tsakankanansu da Allah da Kur'ani da sun ka rance bisa kai gare shi, mu ba za mu sa musu dabaibiya ba bisa kai ga aikinsu. Wanda sun ka samu da hannu dumu-dumu, za su yi mai hukuncin da ya kamata su yi mai, su hiddo ƙasa cikin matsalar cin arzikinta da an kai, arzikinta a maido shi. Wannan shine nuhinmu. Ba a cika gidajen kaso da 'yan kaso ba. Ko yanzu waɗanda a ciki suna da yawa da ana kullum kira a samu a sassakata musu. Arzikin ƙasa da an ka ɗauka a maido shi, ƙasa ta wadata, 'yan ƙasa su wadata, tsadar rayuwa ta ƙare, talauci ya ƙare. Tunda kuɗin da an ka sata, kuɗin da an ka yi dumu-dumu da su, an ka yi ɓaɓakere, ba kaɗanin kuɗi ba ne. Allah ɗaya san iyakarsu. To kuɗin nan muna sa tsammani in CoLDEF ta samo ta hito da su, to an ƙara yi muna hurjin musa don muna talakawa.
Kenan ba za ku yi katsalandan ba wajen hana ta amso kuɗin daga wannan ko daga wancan ko?
Wannan shine na gayi. Na ce 'yan ƙasa su ne garkuwa ta fari bisa kai ga karewa CoLDEF da katsalandan. Bayan 'yan ƙasa akwai gwamnatin transition. Bayan gwamnati akwai mambar na transition. Akwai ni. Ita wannan CoLDEF ni take gaya ma tahiyarta, ni take gaya ma aikin da ta kai. In akwai wata matsala, ni taka zowa ta gaya ma, yana cikin doka. Kuma ni alƙawalin da na ɗauka ba gaban 'yan ƙasa kawai ba ne, Allah ke yi muna shaidu. Muna son ranar da za mu ba da amsa Mu ba da amsa, ba mu yi katsalandan ba, mun ka hana CoLDEF ta hiddo hakkin 'yan ƙasa da an ka sata, ta hiddo hakkin 'yan ƙasa da wasu da lokacin da suke milki sun kai tsammanin asusun ƙasa da aljihunsu duk guda ne. Wannan alƙawali ne mun ka ɗauka, kuma da rai da Allah, da lahiya da rai, wannan alƙawalin sai mun cika shi. CoLDEF, mutanen da ke cikin CoLDEF da sun ka rantse da Kur'ani, sun ka ce za su yi ma 'yan ƙasa adalci, su san da sun rantse bisa Kur'ani. In ba mu ganin su, Allah wadda yake ganin mu yana ganin su.
Haka.
Su yi aiki fi sabilillahi, su yi aiki da riƙa tunani, kar su ɗauke shi wasa, rantsuwar da sun kai bisa Kur'ani, su hiddo hakkin ƙasa. In mun yi musu katsalandan, su hito su gaya ma 'yan ƙasa. Wannan izini ne da mun ba su. Su hito su gaya ma 'yan ƙasa radda duk wani ya ce zai katsalandan. In sun dibi ni ne, in ba ni ba ne, in wani ne da a ƙasa, su zo su gaya min. Za su ganin matakan da za a ɗauka.
To madalla, insha Allah. A ci gaba da ire-iren ra'ayoyi ko kuma tambayoyin da ƙasa suke da su, akwai maganar naɗa waɗansu daga cikin jami'ai na gwamnati a makamai daban-daban. Wasu suna ganin kamar akwai ko ana ta cece-kuce akan haka nan. Me za ku ce game da ire-iren abubuwan da ke je su zo a kai?
To, ka san wannan yana cikin abin da na gayi. 'Yan ƙasa cikin lalan hali mun ka tardo su. 'Yan ƙasa fatarsu su ne a samu waɗanda za su yi musu aiki, ƙasa ta hita cikin ƙangi da take ciki. Amma duk da haka nan, 'yan ƙasa ya kamata su san da shi ba a iya ɗauka kowa. Mu miliyon 26. Cikin miliyon 26 nan, waɗanda sun ka kai su yi ma ƙasa aiki sun kai miliyon yalla 15 ko hiya da haka nan. Kenan in mun sa mutane, mu tsammanin da muke yi, mutanen da mun ka sa su yi aiki don ƙasa ne za su aiki. Shina yiwuwa a yi kuskure. Wannan kuskure tare da ɗan adam yake.
Ajizancin ɗan adam ne.
Kuskure in mun yi shi, kuskure shi kuskure ne, ba da ganganci ba ne, ba son rai ba ne, ba son zuciya ba ne.
Haka.
A raɓo mu, ba sai an yi wani kucece-kucece ba, ba sai an yi wani cin zarafi ba. A ce muna wannan wanda an ka sa wuri kaza ba zai aiki ba. Amma mu san da ɗan adam. 'Yan habaicin magana ke cewa ko bisa ruwa ka yi rawa, sai ya ce ka tada mai ƙura.
Sosai kuwa.
To yaya da ka yi shi, ka yi rawa cikin turɗa? Ka san turɗa ko?
Eh, sosai.
To yaya ka yi rawa cikin turɗa?
Gabaki ɗaya kenan.
Ka gani ko? To su sa tsammanin bisa ruwa mun kai rawa, ba don mu tada ƙura ba ne. Don in don mu tada ƙura ne, cikin turɗa za mu shiga mu yi rawa mu tada ƙura. Duk mutanen da za mu sawa cikin zanto ne na alheri, za su aiki don ƙasa.
Na'am.
Na gaye shi baya, na ce zancen ƙasa ne. Laabu sanni ba mu zo ba don mu ce wane sai mun ci zarafin shi. Wanda ya kamata shari'a ta ci zarafin shi, za ta ci zarafin shi dokance. Amma mu wanda ya cancanta sai an yi bincike, a zaɓo cikin 'yan ƙasa, a sa mutanen da ake sawa. In mun yi wannan, mutane waɗanda mun ka sa su ba su lokaci a gani, kowa ya taka rawar shi. In rawa ba ta yi ba, mu da kanmu za mu cewa kan 'yan ƙasa su fara magana, wane rawar da kake gayi ba ta yi ba.
Na'am.
Laabu sanni no, zancen ƙasa ne. Kai kuma rawar da kake ga yi ba laabu sanni no ba, ba zancen ƙasa ba ne.
ba ta zancen Na'am, na'am.
Ni boŋ sanni no, zancen ka ne kai kaɗai, unhwaninka kai kaɗai kake ga gani. Ba mu yarda da wannan ba, tunda alƙawalin da mun ka ɗauka bai yarda da wannan.
Na'am.
Ka ji amsar da zan baka bisa kai ga wannan kucece-kucece da mutane ke yi wani lokaci.
Mu zo ga zancen abin da ya shahi arziki na ƙarƙashin ƙasar Nijar, hasali ma arziki na man fetur, wanda yau da 'yan shekaru ake haƙo da shi kuma ana cin moriyarsa. Muna so mu ji kamar wani irin adadi ake iya ƙiyasta wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya azurta Nijar da shi na man fetur a binciken da kuka yi.
To, masha Allah, sai dai mu ce alhamdulillah. Ƙasarmu Nijar ba yanzu ne ba an ka fara ƙididdiga a san in akwai arzikin man fetur da sauran arziki duka da Allah ya sa cikin ƙasarmu. Akwai arzikin ruwa, akwai arzikin zinariya, akwai arzikin fetur, akwai na ƙarhe, akwai na daminti, kai dai arziki iri-iri. Sai dai matsalar 'yan ƙasa ba a samu sa'ad da arzikin nan mu da kanmu matsayin 'yan ƙasa, 'yan Nijar da ba ta yiwuwa mu yarda a cuci Nijar, ya kamata mu san wani irin arziki gare mu, wani adadi ne arzikin da a gare mu. Sai mun ka sa rayuwanmu ga hannun ƙasashen waje. Yau shekara 60 da wani abu, Faransa tana hidda uranium. To kai ka ga abin da ya unhwana muna. Wani lokaci an yi samu cikin haraji na uranium. Amma yau in an tambaye ka uranium ɗinmu nawa mun ka hidda, ka ga ko garam guda, ai sai dai a yanke ka, baka ce ka gani ko?
Ba wanda ya tsaba.
Baka san adadi nawa an ka hidda.
Ko alama.
Me yasa? Kuskuren da ba mu mun ka ɗauki rayuwarmu, rayuwar ƙasarmu ga hannunmu, arzikinmu, mu bincika mu sani. Tunda Allah ya ba mu fusa'a, ya ba mu ma'ilmanta waɗanda suke da ƙwarewa cikin wannan, su tono su sani. Kuma kuɗi yau shekara 60 da wani abu, inda mun sa wannan gaba, da mun samo kuɗin da mu da kanmu za mu tono arzikin ƙasanmu, mu saida shi, mu unhwani ƙasa. To sai ba mu yi wannan ba. Mu komo ga man fetur da ka gai. Man fetur tarihi gare shi. Tun shekara 1959 an ka fara biɗa, amma na ce ma ƙasashen waje sun ka fara. Akwai wani gungu da aka ce ma BGRM na ƙasar Faransa. Shi ya fara tun 1959, ya fara bincike wani arziki ne a cikin ƙasar Nijar. Ya yi bayan shi ƙasashe da dama sun ka zo. Wajen man fetur, kaga ƙasar Amerika, don in yi ƙaramin tarihi, sun zo sun ce bai isa a sa shi kasuwa ba. Bayan ƙasar Faransa sun ce bai kai a sa kasuwa ba, Amerika ta zo ta ce bai kai a sa kasuwa ba. Kai, har da ƙasashe maƙwabta akwai da dama da sun ce bai kai ba. An ka yi kwance da kaya. Sai lokacin mulkin shugaban ƙasa Muhammadu Tanja, Allah ya ji ƙanshi ya rahamtashe shi.
Amin ya Rabbi.
Shi ya ce, kai, na ruhe ido ban ga kyawun makabta ba. Ya ce akwai cikin naɗi akwai lauje da ba a gaya ma 'yan ƙasar Nijar. Ya ce laujen nan lokaci ya kai a walwale shi, a walwale naɗin nan, laujen nan ya hito waje, 'yan ƙasa su san menene ake ciki.
Ba.
Ya tashi ya tafi Amurka, ya ce to, Na zo bisa kai ga man fetur na Nijar. Shi tarihi yana da kyau a gaye shi, wanda ya yi alheri ga ƙasa. Ban ce waɗanda sun ka wuce ba, ba su yi alheri, kowa ya yi nashi. Amma bisa kai ga man fetur, Tanja Mamadu, zancen da nike yi shine gimshiki. Ya ce ma Amurka, kuna da niyyar hidda man fetur namu ko ba ku da? Mu san inda mun ka kwana. Wanda ke kula da man fetur na Agadem, tun da can wajen ne. Ni na yi zama kwamanda Ningimi lokacin nan. Amurkawa na tonan Suntulen inda sun ka haƙa, sun ka cimma mai, amma an ka ce bai isa ba. Tanja ya ce, kuna da niyyar yi ko ba ku da? Sun ka ce, a bai kai ba, mu sa shi kasuwa. Ya ce, to shi kenan. Ya tashi, ya ɗauko jirgin shi ya komo. Ya shirya, ya tafi ƙasar China. Ya ce, to, ni zance guda gare ku, na zo da shi. Muna da mai na fetur. Kuna shirye tare da mu a yi kashe mu raba ko ba ku shirye? Sun ka ce, a su ai wannan suke jira tunda. Ya ce, to, ina koma gida, da na koma ku zo.
Na'am.
Da raida Allah za mu jarraba mu gani abin da za mu samu. Sun ka zo, ina ji wajen 2008 ne wannan zancen da nike yi ma. Sun ka yi biɗa, sun ka sa kuma Allah cikin ikon shi, an ka samu Agadem, an ka yi na farko. An ka ce akwai shi kuma ya kai a haƙa, a hidda, a sa kasuwa.
Na'am.
Ya ce to, in an hidda shi, ba baƙin mai za mu kai wa ƙasar waje ba. Wurin tace shi za a yi nan cikin ƙasarmu Nijar, kuma Zinder za a yin shi. Shi an maharin kaga an kai kamfani na tatsan mai Nijar da yau shi ne muke cin amfanin shi.
Na'am.
Don in ba da shi ba, takunkumin nan da an ka sa muna, a da yau babu mu nan muna wannan A da ko wuce motoci.
magana. Da duk an aje motoci.
Da rayuwa ce ma ai Sai ta zam yaya ni kai.
gaba ɗaya ba.
Ba nan muke muna magana ba. Ba wuta muke nan muna unhwani da ita ba.
Sosai.
Unhwana albarkacin wannan man ne. Tunda ka san da Najeriya ta dandace ta kace nata ko?
Kwarai kuwa.
To wanda mai na goruban da wannan shine annan yana aiki.
Na'am.
Shine ke ba mu damar mu yi magana.
Na'am.
Ya ce to sai an yi ta. Shi ne sun ka ce su da a yi ta. Sai dai da an ka yi ta, ta ci kuɗi don wajen miliyar 540 ina ji an ka sa yin wannan raffinerie ta Soraz. Kan a yi raffinerie, ka san sai da an ka yi bututu wanda ke da, ina ji, tsawon 462.5 kilomita. O, bututu na mai mai ɗaukowa daga can Jawuro rijiyoyi ne.
inda rijiyar take. Rijiyoyi.
Ya kawo nan Soraz. Ka ji shi an na farko Agadem, wanda aka ce ma Agadem na farko.
Haka.
Agadem na biyu shi a bututu na mai wanda an ka yi mai tsawon kilo 950, wanda daga tashi daga can Kulelewa sai ya zo teku. In ya zo teku, can ne an ka yi manyan rumbuna waɗanda zai zowa ya shiga. In ya shiga, jirage manya su zo su kwasa su tai su saida. Wannan shi kuma bututun abin da zai badawa, baril, abin da aka ce ma baril.
Gangan mai wannan.
Gangan mai. Gangan mai, amma mai suna baril. Tunda akwai gangan ruwa, ba baril sunanta. Gangan mai mai suna baril.
Na'am.
Baril shi kama lita 159 Yake yi.
yake yi. Na'am.
Ba kamar na ruwa ne ba, ko wanga na mai da ake kawo mai yi lita 200.
Bai kai haka.
Shi bai kai haka nan ba. Gomiya, 19,000 ake samu.
A kowane yini.
Kowane ini, in ya fara aiki. Amma 19,000 nan ba duka an namu ba. 'Yan ƙasa su sani.
Kashi cikin 100, mu muna da kashi 25 da rabi. 25 da rabi shi an namu. Kenan 74 da rabi shi an na 'yan ƙasar China da sun ka sa kuɗi, sun ka haƙo wannan mai, sun ka yi bututu na kilo 950. Sun ka kashe kasahin kuɗi wajen miliyar 1000, ina ji, da 440. Sun ka kashe, sun ka yi shi. Kenan su adda kashi 74 Da rabi.
da rabi.
Dan ina jin 'yan ƙasa na cewa tunda yanzu muna da 90,000 na mai, ƙasanmu ga abin da za ta yi, ana lisahi, ana riɓayawa.
An kashe.
To a riɓaya da kyau. Oh, lisahin nan da sun ka yi, 90,000 nan ba namu Mu ga lisahin da mun ka yi, in ka riɓaya 25,500 gida 90,000, ka raba shi gida 100, muna tashi da kasahi wanda zai tashi 22,860.
ba. Ba namu ba ne mu duk.
Shine Turawa ke ce ma règle de trois. In an yi shi, ga abin da za a samu. To kaji wanda an rabon 'yan ƙasar Niger. SORAZ, na mance ban gaya ma ba, ita 'yan ƙasa sun sani tunda tun 2011 an ka fara sai da mai, baril 20,000 ne take yi. Cikin 20,000 wannan, Niger na samun nata rabo wanda ake lisahi kamar ga shekara yana kaiwa, kamar dai kwatamci ne, miliyar 52 da rabi da ƙasar Niger za ta samu ko take ga samu. Wani bi zai yi haka, wani bi yalla bai kai haka.
Kasa.
Oh, za ta samu haraji a gama da komi da komi dai, kamar dai an ɗauka jimilla tana samu ga shekara kamar miliyar 52 da rabi. Akwai shekarun da ke yin haka nan, akwai waɗanda ba su kai haka nan. Kuma SORAZ kashi 60 na China ne, kashi 40 na Niger. Mutane su san da wannan. Ko an biya kuɗin da an ka sa an ka yi ta, miliyar 540 da na gayi, akwai wannan kaso. Kenan in ba Niger ta saye shi ba ne, har yanzu da sauran rina kaba bisa kai ga SORAZ.
Duk wannan kuma ya danganta ga irin yarjejeniyar da
Yarjejeniyar da an ka yi, haka ne. Bisa kai ga yarjejeniyar da an ka yi ne. Haka ma shi ma bututu na mai, wanga babban bututu na mai, mai kilomita 950 wannan, shi ma akwai yarjejeniya, na gaya ma. Kashi 25 da rabi shi an na Niger. Kenan lissahin da za mu yi, tunda ba a fara saida shi ba, kan mutane su ce an fara saida, ba a fara saida ba.
Sai yaushe?
Lissahin da za a, to sai yalla cikin wata mai kamawa na sabuwar shekara, tunda an buɗe yana bisa hanya, tunda ruwa ne amma nauyi gare su.
Sannu sannu.
Sannu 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 suke tahiya. Ana tsammani, ana zato cikin wata mai tashi wannan na sabuwar shekara, wata na farko za su kaiwa, tunda can an yi manyan bututu su ma a cika su. In an cika su, sa'annan jirage su fara zuwa su ɗauka. To mu nuhin ba mu kai baƙin mai ƙasar waje ba ne. Yanzu ka san komi an ka ce sai an tashi da sahe ko da jijjibi in ana son a cimma unhwanin tahiya. Son mu, nuhin mu, a yi wata matatsan mai wadda baƙin manmu mai biya bututu wannan ba sai ya tafi teku ba. Nan cikin ƙasarmu Nijar za mu tatse shi. Duk unhwanin da a tare da baƙin mai, bayan mun hidda man fetur, mun hidda, ana iya roba wagga da ake sa ga gini.
Robobi da
Ana iya magani da shi wannan baƙin man. Ana iya taki wanda ake sa ga gonaki.
Takin zamani wannan.
Ana iya man da jirage ke unhwani da shi. Ana iya man da motoci ke unhwani da shi.
Ana iya hatta da mai da aka sawa cikin hitilla ƙauye.
Wancan kananzir wanda
ana haskaka ƙauye, tunda ƙauye ba ko ina ne adda hasken lantarki ba.
Haka ne.
Ka gani, gurin wannan matatsan mai sabuwa a yi ta. Baƙin manmu ba sai ya tafi teku ba. Nan Nijar mu sarrafa shi, mu tatse shi, mu yi abin da zai unhwana ƙasa, ya kama ƙasa arziki, ba mu koma gidan jiya noman goje da sai wanda zai zuwa ya saida ya komo ya yi ma balas, ya ce ma na biya haraji kaza, kuɗin ɗoka kaza. Kai dai kan a yi ta a ƙare abin da za ka
Mai kaza ya tashi da kai, in ji Bahaushe.
Wuce kai, ko aya ma baka samu ka sai aya ka kai ma yara. To ka san ba wannan annuyin ba. Son muka yi 'yan ƙasa su wadata. Wada arzikin ƙasa ya unhwani 'yan ƙasa. Labu sanni no.
Insha Allah. Kamar cikin wanga zance da kuka yi haka, akwai tsarin da kun ka yi na sabuwar tahiyar ƙasar Nijar saboda ire-iren waɗannan yarjejeniya da mai kaza ka cin kai a daina yin shi a Nijar?
Ai wannan ba sai na hito na gayi ba ko? Amma tun da ka yi tambaya sai in gaya ma. Wannan doka ta farko, masu kashin kura ina suke? Ce babu su.
An tusa ƙeyarsu sun hita.
Sun tahi. Da ca sun kai ba su tahiya.
Haka.
Tunda sun yi tsammanin kama abin na da wadda hurjin musa su yana sarar da mu. Mu abin da zai sarar da mu, abin da 'yan ƙasa za su cewa bisa kai gare mu kuma ya tabbata da haka nan ne. Abin da Allah zai tambayan mu, mu kasa ba da amsa, shi ne zai sarar da mu, amma ba hurjin musa ba. Waɗannan matakai da mun ka fara, muna da niyya mu ci gaba da su da rai da lahiya, insha Allah. Duk inda an ka dabaibaice 'yan ƙasa, tunda dabaibiyar hwari cikin ƙwaƙwalwar 'yan ƙasa an ka sata. Ita ce wadda ba a gani kuma ita ce wadda ke ɓanna.
Ta hi muni.
Tunda 'yan ƙasa sai su yi dibin ba su iya tsaida satar da ake yi musu, suna ji suna gani. Takardu shekara 65 suna cuta muna, arzikinmu ana kwashewa. Na yi ma zancen uranium. Uranium ya isa ƙasanmu duk da abin da ake gayi, har wasu 'yan ƙasa su hito su buɗe baki su ce laka ta hi uranium ɗinmu daraja.
Subhanallah.
To duk da wannan shekara 60 da wani abu, amma ba mamaki ba ne wanda ya ce laka ta hi uranium ɗin shi daraja, kana tsammanin zai tsayawa tsayin daka ya hiddo hakkin ƙasa?
Ba shi ba.
Shi wanda ya taso kilo 5,000 da wani abu, ya zo yana haƙawa, yana kaiwa ƙasar shi, yana tulewa, yana unhwani, ya saida, ya baka abin da bai taka kara ya karya ba, wanda ko aya baka iya saye ka kai ma yaranka. Jimina ce an ka gasa, an ka ba an ka gasa ko an ka dafa an ka baka kai. Jimina ita ce don a yi zancen gashi. To wannan mun walwale shi. Arzikin ƙasa, insha Allah, sai mun kai ga matsayin da 'yan ƙasa su sa su bincika su gani wani arziki ne a cikin ƙasa, wace hanya za a biya a hiddo shi, wace hanya za a biya in ya kamata a tatse shi, a tatse shi cikin ƙasa, a kai tatsaccen abu mai daraja a saida ƙasar waje don 'yan ƙasa su ci moriya arzikin da Allah ya ba su, insha Allah. Mun sa ƙeyar waɗannan gaba. Akwai takardun da su ma muna nan bisa hanya. Kuna ji, muna walwale su. Kullin da duk an kai sai mun walwale shi. Yanzu kullin da muke bisan shi, da rai da Allah mu walwale shi, shine na ruwan sha. Kana tune da jakadar ƙasar Faransa hitowa ya ce ruwan sha ma ba namu ba ne, ba na 'yan ƙasa ba ne, su ne ke ba mu ruwan sha. Hatta wannan lokacin shugabanni ya kamata su hito su yi ma 'yan ƙasa bayani.
Kamfanin ruwa, kamfani biyu ne. Akwai wanda aka ce ma SPEN, Société de Patrimoine des Eaux du Niger. Akwai wanda aka ce ma SEEN, Société d'Exploitation des Eaux du Niger. Ta farko ta ƙasar Niger ce. Ita ce ta sa dam nan cikin Isa, tana tare ruwa da ake jayowa ana kawowa nan Gudal wurin kamfanin tace ruwa.
A tace su a gyara.
Ƙasar Niger ita ke ga yin tanki-tanki waɗannan duk da kake gani cikin Yamai da cikin ƙasa, waɗanda aka ce ma château. Niger ke yin su. Manyan bututu waɗanda ke kaiwa ruwa, ƙasar Niger ita ke yin shi. Ita wagga da aka ce ma SEEN, Société d'Exploitation des Eaux du Niger, ita cikinta shine ƙasar Faransa take da kashi 51. Tace ruwa ne ta kaiwa, ta ja ta ba gidaje, in kun sha lokaci ya kai a kai muku takarda. Ko kuskure kun ka yi kun ka bari iska, tunda iska na juya shi. In kun buɗe famfo kun ka babu ruwa kun ka bar shi juya yake. Ko kuskure kun ka yi kun ka yi wannan, sai kun biya. Faransa ita adda kaso 51. Niger duk kaso 4 ne gare ta. Akwai 'yan ƙasar Niger,
'yan kasuwa.
'Yan kasuwa da adda kaso ina ji 34, da su ma'aikatan suna da kaso 10. To kaji inda an ka yi.
Amma ƙasa kaso 5 kawai kacal.
Hudu.
Kaso 4.
Waɗancan na da 51, ka sa 4 ya yi 55 ko? Ka sa 10 na ma'aikata ya yi hamsin da
60.
60 ko? Yanzu tun da 100 ne, 51 ga 4 ga 35 ina ji ko na 'yan 'yan ƙasa masu abin ga, a'a, 'yan ƙasa waɗanda aka cewa privé.
55. Na su waɗancan 'Yan kasuwa.
'Yan kasuwa masu zaman kansu suna da ina ji 35. Yanzu ga 10 na ma'aikata, su yayi kashi 100 bisa kai ga 100. To kashi 100 bisa kai ga 100, su Faransa su adda kaso 51. Tunda ya kai wurin shan moriya. In baka kaɗan nin kwatamci, kamar ka sai kinna ne, ka san kinna ko?
Sosai kuwa.
Ka sai kinna, ka yi kiwonta, ta aihu, kai a ci, kai a sha, kai an magani, ta kai ta aihu, ta aihuwa ma maraƙi. Maraƙin nan ka yi kiwon shi, ya zam sa, sannan ka kai shi mahauta a yanke. Yanzu in an yanke, ka biya kuɗin yanka, ka biya kuɗin hiɗa, sai ka ce to yanzu nama Faransa gashi, ke za ki rabawa ki saida ma mutane. Kina da kaso 51, ni ina da kaso 4. 'Yan ƙasa masu zaman kansu suna da kaso 35, ma'aikatan kamfani suna da makiyaya suna da kaso 10. An yi muna adalci?
Bai, ko alama babu.
Mun yi ma kanmu adalci?
Ko alama.
To ka gani? Cikin wannan zama muke.
Subhanallah.
Cikin wannan zama muke. Amma da raida Allah da kamun 'yan ƙasa, wannan ƙarewa ta kai. Ba a sake yi muna gorin da ruwan da muke sha mama ba ruwanmu ba ne, ruwan Faransa ne, ruwan Union Européenne, haka ya ce. Ya ce ruwan Tarayya Turai.
Turai.
Wani walaƙaici ya yi wannan?
Wallahi.
Me an ka ce? Kana nan wannan lokaci.
Shuru kamar an
Ban san ko ka yi tambaya ba ko?
Shuru, ina babu dama.
To ka gani ko? To Allah ya taimaka.
Amin ya rabbi. A ci gaba da tambayoyin da muke da su, kwanan baya kun kai wata ziyarar aiki da zumunci a ƙasashen Mali da kuma Burkina. A taƙaice, 'yan ƙasa na son su ji wace manufa ake iya ba wannan ziyarar da kuma irin sakamakon da ta haifar.
Masha Allah. Wannan ina ji ko ban hito na gaya ma 'yan ƙasa ba, 'yan ƙasa sun san wannan tahiya manuharta. Tunda kana tune 30 ga watan Julai na taɓa ganin shi. Da ECOWAS ta hito ta sa muna takunkumi, na yi zancen ko ɗazu. Ta ce za ta kawo muna yaƙi.
Mali da Burkina kwana guda ne sun ka hito, sun ka yi gangami, sun ka ce, to, kun sa ma Nijar takunkumi. Na ɗaya, ba mu amince da wannan takunkumi ba. Na biyu, kun ce za ku kai ma Nijar hari, harin soja, ku yaƙi Nijar. To, cikin lissahinku, ku ƙara bataliya, don ba Nijar kaɗai za ku yaƙa ba, da Nijar da sojawanmu na Mali da sojawanmu na Burkina, su ne za ku yaƙa, don za ku tardo su wuri guda. Kenan ku sake lissahi, ku ƙara gishiri cikin miyarku. In kun kama Nijar hari, to kun kawo ƙarshen harinku a kan ƙungiya ECOWAS, sai dai a yi wata sabuwar ƙungiya, ba ECOWAS. 'Yan ƙasar Nijar sun ka tashi su ma, sun ka ce ai su ma ba kanwar lasa ba ce. Sun ka ce karensu ba dila ba ne, yana iya kama zomo. Kuma za su iya gwada ma ƙasashen ECOWAS karensu yana iya kama zomo. Ƙasashen nan na Mali da na Burkina, wannan zancen da sun ka yi, goyon bayan da sun ka ba mu, shi ya sa wani mugun nuhi na kawo muna hari, barazanar kawo muna hari, da roƙon Allah 'yan ƙasa da 'yan ƙasa aminai na arewan Najeriya, kai har na kudun Najeriya, arewa Benin da sauran ƙasashe na Afirka sun ka tashi, sun ka shiga masallatai. Da wannan roƙon Allah da taimakon Allah da ƙasashe biyu waɗanga da sun ka hito ƙiri da ƙiri sun ka ce ba su yarda ba, abin sai ya kwanta. Ya kwanta ne don ba a komo bisa, suna cikin baka, ba ma bisa ne suke, cikin bakan ne suke.
Suna nan kan
Baka ne da sun shiga ciki. Ko kwarin ne sun ka shiga ciki, ban sani ba. Amma suna bisa kai ga wannan zancen. Ai kai takunkumi ka gan shi har yanzu akwai shi ko?
Haka.
To yaƙin ma sun ce ba su bar shi ba. Tunda akwai ƙa'idodin da dole sai mun cika su. In ba mu cika su ba, sai an yaƙe mu, haka sun ka gai. To, wannan tsayawa da in komo ga tambayarka da 'yan ƙasashen nan sun ka yi, sun ka gwada muna amana da darajantawa da jin ciwon halin da mun ka shiga ciki. Sun ka tsaya tsayin daka tare da mu, sai da abin nan an ka fasa da shi, an ka kwanar da shi, shi mun ka gani. Ban da shi, akwai abubuwa da sun kai sun ka taimaka muna. Zahiri ne.
Sosai.
Sun ka taimaka muna. Kaga ƙasarsu, kayanmu duk da muke unhwana da su ke shigowa. Ƙasashensu arzikin da duk muke unhwana ke hitowa. Mun ka ce to ai mu kuma ba butulu ba ne. 'Yan Nijar ba a san su ba da butulci. 'Yan Nijar an san su da tausayi da jinƙai da riƙon amana. Mun ka ce ya kamata mu tashi, mutanen nan mu je mu yi musu godiya, mu gwada musu goyon bayan da sun ka ba mu, ba mu mance da shi. Bayan godiya da mutuntawa, akwai ƙungiyar da mun ka yi kasan tare da su, duk dai cikin kariya da arziki ya haɓaka. Mun kai wata ƙungiya da aka ce ma Alliance des États du Sahel. Ranar 16 ga watan September da ya wuce. Mun ka ce ya kamata mu tai bayan mun sa musu, mun yi musu godiya, godiya tamu ta 'yan ƙasanmu, kuma mu tuntuɓe su bisa kai ga wannan ƙungiyar da mun kai na farko dan tsaro. To tsaro, alhamdulillahi, mun fara cimma haƙo, mun fara samun sarari. Dan sai dai mu ce mun fara samun sarari. Abinda an kai shekara da shekaru ana ba shi haɗin kai. Yanzu mu ne mun ka tsai da wannan haɗin kan da ake ba 'yan ta'adda. Mun ka ce ya isa.
Haɗin kai na ƙasar waje da cikin ƙasarmu ma Nijar, tunda akwai 'yan ƙasarmu da ke ba su haɗin kai. Mun ga mun fara cimma guri, mun ka ce mu tuntuɓe su yanzu a samu a shiga mataki na biyu, mataki na uku, su ne na tattalin arziki, yadda za mu tsakankanin ƙasashenmu mu bunƙasa arzikin ƙasashenmu, don mun san Allah bai yi mu ba don mu wahala.
Haka.
Don inda don mu wahala ne, da ƙasarmu bai samu wannan arziki duka da a cikinta. Man fetur wanga da mun kai zance, da bai ba mu shi, ya ba mu shi. Mu abba mu san yadda mu hana da shi ba don mu wadata.
Haka.
Ya ba mu arzikin haɗin ƙasa, ya ba mu arzikin ruwa. Ruwa dai, ko da ake dibin Nijar Ténéré ne, ruwan ƙasa da ruwan sama, alhamdulillah. To, ya kamata mu bunƙasa arziki wannan. Ya kamata mu diba menene ke sawa ƙasashen waje na iya katsalandan cikin tsarinmu har su sa a sa muna takunkumi. In ka diba ECOWAS, ƙasashen ECOWAS, wane ne ke samun wani amfani cikin sa ma Nijar takunkumi? Tunda sa ma Nijar takunkumi, sa ma 'yan ƙasarsu takunkumi ne. Kur dai ƙasashen da iyaka da mu. In waɗanda an nesa su ba su damu ba, waɗanda a kusa gare mu ya kamata su yi nazari. In sun sa ma ƙasarmu takunkumi, sun sa ma 'yan ƙasarsu takunkumi ne, tunda ƙasa, jama'a, al'ummarmu duka guda ce. Duka ga ini, Allah ɗaya ya san iyakan miliyoyi nawa ke shiga suna hita. Ba su san da iyaka ba su cikin kasuwancinsu. To ka gani ko?
Na'am.
Kenan wannan abin ya kamata mu yi nazari, mu san yaya za mu yi daga yau gobe ka a ƙara. Arzikinmu ya zan arzikinmu, ya unhwane mu. Shi na tahi na tuntuɓe su. Na ce tunda mun samu sarari wajen tashin hankali, wajen ta'addanci, mu sa sabon take na arziki tsakankanin ƙasashenmu, na bunƙasar da arziki. Shi kuma wannan bunƙasar da arzikin sai an yi tsari wada ba za a iya sa muna takunkumi ba na walaƙaici, don wata ƙasa ta unhwana, ta gurhanar da mu, ta kwashi arzikin ƙasarmu. Bayan wannan akwai zancen kuɗin da muke amfana da su, amma wannan lokaci ne. In lokaci ya yi, ƙwararri bisa kai ga wannan za su hitowa su yi ma 'yan ƙasa bayani ina tahiya take, ina ta kwana.
Na'am.
Ka ji maharin tahiya ta can, sai jakadar ƙasa, tunda yanzu in ka ɗauki kama Burkina, ƙaramin jakada ne akwai, wanda aka ce ma consul.
Consul.
Ya kamata wannan sabuwar hulɗa da ta shiga tsakankaninmu da mun ka ƙarfafa, wadda an ka so a durƙushe tsakankaninmu da ƙasashe wannan, ya kamata wannan sabon nazari da mun ka yi, a ce ta zan ambassade ne, kenan jakadar ƙasa ne, ba consul ba.
Ƙarami ba.
So a cikin abubuwa da mun ka tattauna wannan tahiyar da na yi kwanakin baya.
To madalla. Zancen CEDEAO, girma shugaban ƙasa, a ranar yau ɗin nan Lahadi, a yanzu haka ma suna can suna zaman taro inda a cikin shi za a tattauna akan wannan lamari na ƙasar mu Nijar. Ko me kuke jira, ko kuma kuna ganin cewa wannan zama zai haifar da wani abin alheri wanda zai sa a ce an ɗage takunkumin da suka sa muna, ko kuma a'a?
To, sanin gaibu sai Allah. Mu dai ga ganinmu, duk abin da ya kamata mu yi, mun yi shi don a sasanta. Har abin da ba ku tsammani. Zuwa da komowa, ba sai mun hito mun ce mutanen ga da ke tahiya ko da ke zowa ga abin da ke kawo su. Ku da kanku kun gani. 'Yan Najeriya, mallamai masu daraja shiga nawa sun kai? Sarakuna shiga nawa sun kai? Tsohon shugaban ƙasa Abdulsalami shiga nawa ya yi? Banda su, su da kansu 'yan ECOWAS ɗin shiga nawa sun kai? Mu da kanmu Shiga nawa mun kai wajen ƙasashe don dai a samu a sasanta. Har da cewa sun kai ga abin da in ba ku cika su ba, ba za a sasanta ba. Mun ka danne zuciyarmu. Duk da mun san da 'yan ƙasa ba za su yarda ba, mun ka amince saboda mu samu takunkumin nan a hidda shi. To, sai in mun ka ga in sun shiga nan, mun ka ce mun amince, sai a zo muku da wani salo kuma.
Inda sun ka shiga ba can suka
Ba can suke hitowa ba, ba can suka ɓukka ba. Ka san ɓukka ko?
Na san ɓukka sosai.
To, ba can suka ɓukka ba. Mun ka ce to wannan abin akwai wani nuhi. Ga Zabarmanci ake cewa cikin ruwa, cikin isa, akwai wani abu da ba kihi ne ba, ba dorina ba ne. Akwai wata
halitta
halitta ciki. To shine mun ka gane. Harakan nan, in dai sasantawa ne ake so, mun yi abin da duk ya kamata a yi don a sasanta. To, ai kwanakin baya kun ji minista na harkar ƙasar waje ko na Najeriya, Abin da ya hito ya gayi.
Najeriya.
To wannan ai mu gare mu ba sabon zance ba ne. Tun da hiya da wata guda, ƙungiyar Turai ta ce wannan takunkumin ba ta yarda ba a hidda shi sai wata na sabuwar shekara. Yau ina gayin shi, tunda abu ne da 'yan ƙasa ya kamata su sani.
Kawai su sun aje mishi lokaci, duk abin da za a yi.
Duk abin da za a yi.
Sai wancan lokaci.
Nan ne za mu gane wadda takunkumin mutanenmu kawai a laɓe ga sabara a halbi barewa ne. Sun ka ce ba za a hidda shi ba sai cikin sabuwar shekara. Kwanakin baya sun yi wani taro da shugabannin ƙasanmu na Afirka da na ECOWAS, da su ne sun ka shahe mu, sun ka tahi. Da sun ka komo, na ƙasa Côte d'Ivoire Ouattara ya zo Faransa 22 da watan da ya wuce. Ai kun ji da sun ka hito da shi da Macron, mi Macron ya ce? Ya ce takunkumi wannan ba a tada shi sai in Bazoum ya hita kaso. To mu Bazoum ba kaso yake ba. Gidan shi na shugaban ƙasa na Niger lokacin da yake ciki, cikin shi yake. Kuma mu mun san abin da ya sa muke tsare da shi. Iyalin shi, kwana 2 bayan mun yi juyi, na kirawo mai tsaron shi, na ce ya tai ya gaya mishi iyalin shi in sun shirya gobe 29 wata na Julai, kwana 3, suna iya su tahi duk inda suke so. Da yadda ya kai mishi wannan zance, shi da bakin shi ya ce in dai ba bari aka yi ya hita tare da iyalin shi ba, sun gummaci su zamna tare. To, ai hankali hanji ne.
Sosai kuwa.
Komi yawa cikin ciki yake karewa. Wannan lokaci ba ta yiwuwa. Mun san abin da Faransa ta haƙa muna. Kuna tune da 26 an kai juyin mulki, 27 sojawa sun ka aiko daga ƙasa makwabciyar ƙasanmu, sun ka zo da jijjibi ƙarhe 6, an ruhe iyaka, sun ka yi sabkar ƙarhi. Na taɓa gaya muku ba, ba mu bi su ba don ka abin ya kai ga ɓacin rai.
Na'am.
Mun ka bar su. Sun ka zo da niyya su ce ma ECOWAS ta fara, in ta fara su za su ƙarewa. Cikin wannan muke, ya ce sai dai in yana hita da shi da iyalin shi. To, ai.
Kenan zancen dole sai shi in ya hita ma daga bakin shi ne yake.
A'a, kai dai ina zuwa. Wannan ɗan tarihi ne, don komi tarihi yana da kyau.
Haka.
Abu in ana saƙa, a bi bakin Zare.
zare. Sosai kuwa.
Wannan lokacin na ce ma mai tsaron shi da ya zo ya gaya min, na ce ba ta yiwa in bar shi ya tahi. Iyalin shi in suna so ko gobe su tahi. Amma shi ba ta yiwa, ina da hankali.
Ban shiga halin da yake tsammani ba, ba ta yiwa in bar shi ya hita. Lokaci in yayi na hita shi, shi ma hita zai Muna bisa wannan, muna bisa barazanar hari da bata ƙare ba har yanzu.
hita.
Muna bisa barazanar ta'addanci da waɗanda a kusa da shi sun ka tahi arewan ƙasa sun ka ce za su kawo muna. Mun san inda suke duka. Gungu wajen uku suna nan, mutane dubaye suna da shirin da sun same shi su kawo muna hari. Cikin wannan halin muke. Ga tsammaninka CEDEAO, ECOWAS su hito su ce sai mun sake shi, sa'an nan za a hidda takunkumi? Banda mun cika tambayar da sun kai na lokaci a rage, ba mu ma gaya ma 'yan ƙasa ba, don mun san 'yan ƙasa na wahala, don mun san in mun hito mun shawarce su ba za su amince ba. Mun ka ba da amincewa na wa'adi, mun ka ba da amincewarmu na sakin iyalin shi, amma mun ka ce shi ba za ta yiwuwa ba cikin wannan halin. Mun san abin da muke ciki, mun san nuhin da shi da kanshi yake bayan shi, mu bar shi ya tahi. Nan kusa fa Najeriya, Abuja, ga kuma ce Firayim Minista yana can, ministar huɗu a tare da su, wajen sojawa manya da ƙanƙana, Allah ya san iyakarsu. 'Yan Nijar da sun ka gudu sun ka tafi can, sun ka ce sun yi gwamnatin tawaye. To, in an yi gwamnati, mi ya yi sarwa?
Shugaba.
Shugaba, jagora ko? Amma jagora ba na gwamnati ba ko? Na gwamnatin tawaye.
Tawaye.
Eh, shi ya yi sarwa ko? To, wannan ne Faransa ta taɓa yin shi wasu ƙasashe, ta ci nasara. Amma Nijar, da yarda Allah, muna tare da Allah.
Insha Allah.
Haƙon da sun kai, da yarda Allah sai mun ƙetare shi.
Zai koma kansu.
Insha Allah.
Insha Allah. To madalla, mai girma shugaban ƙasa, mun zo ƙarshen wannan tattaunawar, sai dai kuma in kuna da saƙo na ƙarshe da za ku isarwa zuwa ga al'ummar Nijar na nan cikin gida da ma na ƙetare baki ɗaya.
To, masha Allah. Saƙo, akwai saƙonni. Na farko, saƙo zuwa ga sojawa da sun kai tsayi tsayin daka, sun ka kare ƙasarsu duk da wannan wahala da rishin kayan aiki. Amma yau ƙasarmu tana tsaye daram daƙam bisa kai ga ra'ayin tsaro. Mun sani akwai 'yan uwa masu wahala har yanzu, waɗanda ake zowa a tare dukiyarsu, in sun yi sa'a a aza musu jangali a ce zakka. Mu Nijar ƙasa ce da addini fiye da shekara 1400 mun ka san addinin Musulunci. Ba yanzu ba wani ɗan shekara 20 ko 30 ko kai ko 100 zai zuwa ya ce zai koya ma 'yan Nijar addini, don addinin da suke yi ba na gaske ba ne. Mun san wannan ƙirƙirar Faransa ce. Suna da manufa da suke son su cimma. Muna da rahotanni da ke gwadin haka nan. Mu ba makahi ba ne. Abin da sun kai wata ƙasa sun ka ci nasara, insha Allah, shiga masallacinmu, mu tada hannu da hannuwa duk 'yan ƙasanmu da ƙasashe aminai, mu roƙi Allah ya kare mu da sherin masu sheri. Insha Allahu, sherin nan nasu ba zai tasiri ba. Muna jinjina ma 'yan ƙasa da sun ka gane manufa, sun kai tsaye tsayin daka duk da wahalar da suke ciki, Sun ka ce ba su yarda ba, abin da an ka yi ma ƙasanmu Nijar na cuta, na walaƙaici ya ƙare. Ko yau tahiya ta tsaya, Nijar ba ta koma inda ta hito.
Ba shakka.
Sai dai ta ci gaba cikin arziki da wadata da raida Allah, insha Allah.
Insha Allah.
Muna yi ma 'yan ƙasa godiya bisa kai ga wannan goyon baya da sun ka ba mu. Muna kiransu kuma su ci gaba da su da 'yan ƙasa na aminan arziki, a ci gaba da roƙon Allah, duk wani sheri Allah ya kauce mana shi.
Amin ya Rabbi.
Muna godiya ga ƙasashen da sun ka kama muna tun shiganmu cikin wannan hali har zoke ga yau, har kuma gobe insha Allah. Wasu muna iya gayin sunansu, wasu ba mu iya gayin sunansu don kar mu sa musu cikin tsaka mai wuya, amma akwai su. Muna godiya ga ƙasashe, sabin ƙasashe da muke son mu ƙarfafa hulɗa da su, kuma cikin darajantawa da kyautatawa da amana. Kowa cikin nuhin shi na alheri, Allah ya sa ya cimma guri. Ƙasashen nan da ke kama muna da waɗanda za su kama muna, amma kamawa ta daraja da mutuntawa, muna fata alheri gare su. Kuma muna roƙon Allah gurin nan da mun kai, alƙawalin da mun ka ɗauka na sa 'yan ƙasa su shiga rayuwa ta wadata, mu hita cikin ƙuncin rayuwa, Allah ya kama muna mu cimma guri. Ka Allah ya ba mu ƙarfi da tunani da gurin cutar ƙasarmu Nijar.
Amin ya Rabbi.
In wannan tunanin ya shigo muna, Allah ya kauce muna da shi.
Amin ya Rabbi.
Wadda gobe mu tsaya gaban 'yan ƙasa mu ce musu alƙawalin da mun ka ɗauka, mun san akwai hatsari cikin shi, amma alƙawali ne da mun ka ɗauka don mun san Allah zai iya yi muna tambaya in ba mu cika shi ba. Alƙawalin nan da mun ka ɗauka na rayuwarku ta sauya cikin wadata, mu ce alƙawalin nan ba sai mun gayi ba, kuma kun san da mun cika shi.
Allah ya sa.
Allah ya ba mu nasara.
Amin ya Rabbi.
Sojawanmu da farar fulanmu da 'yan ƙasanmu Nijar duka, mallamai, sarakunan gargajiya da ma'aikatan gwamnati da masu aikin kansu duka, Allah ya sa mu cikin nasara.
Amin ya
'Yan kasuwa su san da muna cikin wani hali, gwamnati yana abin da yake iya yi, rayuwa ta zamanto ta zo da sauƙi don 'yan ƙasa. Su yi tsoron Allah, su kama cikin wannan tahiya. Tunda abin da a haraji mun rage. Hanya burtali mun ɗauki matakai. Yau tun wata da ya wuce 28, 'yan Burkina da 'yan Nijar suna nan sun tsare hanya, ana ta shigowa. 28 zoke yau, wajen sati 2 sun yi mota 4,000 da sun ka shigo, da za su kawo abinci cikin ƙasa don a samu sauƙin rayuwa, don ka a samu kaɗannin abinci. Kenan 'yan kasuwa su dubi Allah, su san da kowa matsayin da Allah ya bashi, Allah ne ya bashi shi. Radda ya yi niyya amsha sai ya amshi.
Haka.
Kuma in ka yi lalan unhwanin da matsayin da ya baka, za ka zuwa ka tsaya gaban shi ya yi ma tambaya.
Sosai kuwa.
To kai fata tambaya amsar da za ka ba da ta zam amsa ce da za a karɓar ka da rahama. Shi ne muke kira ga 'yan kasuwa na Nijar. Muna godiya ga jama'a duka. Muna yi muku godiya da kun ka ba mu dama Mu kai wannan kira ga 'yan ƙasanmu Nijar, mu gayi abin da ke wakana, mu gayi abin da a gurinmu a gaba. Shine muke yi muku godiya.
To madalla, mai girma shugaban ƙasa, mun gode. Masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda kuka ji yadda wannan hira tamu ta kasance a ranar yau ɗin nan daga farko har ƙarshe, ire-iren matakan da Majalisar Ceton Ƙasa ta ɗauka a ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa, shugaban majalisar Général de Brigade Abdurrahman Tchiani da kuma gwamnatin wucin gadi. Da fatan Allah Maɗaukin Sarki zai sa wannan tattaunawa ta yi tasiri, 'yan ƙasa su fahimce ta kuma su laƙanci abin da ya kamata domin a yi riko da shi kuma a yi amfani da shi saboda ceton wannan ƙasa tamu ta Nijar. A nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa ta musamman, sai kuma a wani lokaci na gaba idan mai kowa mai komi ya yarda. Assalamu alaikum wa rahmatullah.